Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Raina ne a ɓaci. Na fito ne raina a ɓaci. Yau ba mutunci gaba ɗaya, kun dai gane ni, kun san sunan. Jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma producer ne a masana'antar Kannywood, kuma director ne a masana'antar Kannywood, kuma artist ne, kuma jarumi ne ni. Haba da Allah, haba da Allah. 'Yan fim. 'Yan fim, abin da kuke fa ba tsari, ba burgewa ba ne, ba mutunci ba ne. Ni ina da tambaya 'yan kallo, ku ya kamata in ba ku wannan satar amsa. Kuma ku 'yan kallo ku ya kamata ku yo min comment akan wannan tambayar da zan yi yanzu. Wai me yasa 'yan fim ɗin Hausa, ko mace ko namiji, menene yasa 'yan fim ɗin Hausa maza ba sa iya zama da matayensu wata ɗaya, wata biyu, ka ji an ce aure ya mutu? Kuma me yasa jarumai mata in sun yi aure wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, ka ji an ce aure ya mutu? Menene yake kawo wannan question? Nake so masu kallo da bibiyan mu su ba mu wannan amsa, su yo mana comment dalilin da yasa 'yan fim ba sa iya riƙe aure ko kuma 'yar fim ba ta iya zaman aure. Me yasa wannan? A'a, ma ɓangaren mazan, a'a, suna fita ne suna lalata da wasu matan a waje ne, shi yasa ba sa iya zama da matansu na gida. Ko kuma in itan macen ta gama yawace yawacenta da leƙa can faɗa can, ta zo kuma ta zauna a waje ɗaya ba ta iya zama, shi yake kawo hakan. Ko a'a, ta saba kashe kashen kuɗi ne, in ta zo gidan ta ga ba wannan abubuwan, ta tada hankali ta ce sai an saki ta. Me yake kawo haka? 'Yan kallo, ku za ku ban sata amsar nan, sannan ku yo mana comment da abin da ka san amsar, kika san amsar, ku yo mana comment. Sannan wannan abin da ya faru da Ladin Cima, wannan abin da ya faru da Ladin Cima, abin da ake ta cewa an ba ta 2,000, an ba ta 2,000, 2,000 ko 3,000 ko 4,000 ake ba ta ta aiki. Ni na gaji, na gaji da ji duk inda ka bin majalisa majalisa ta 'yan unguwa sai a yi ma ɗan kira a ce ba kwa iya biyan kuɗin aiki. Abin ya zama kamar habaici ne, ya zama anko, wannan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi. Ya ilahi, ya kuke so mu yi 'yan uwana 'yan fim? Ya kuke so mu yi, ya kuke so mu sa kanmu ne? Wannan bala'i ya zo ya wuce, ba a fita a wani ƙangin ba, wani bala'in ya ƙara zuwa. Ba a fita a wannan ba, a ƙara ɓungusho wani. Haba, haba, wai! Haba da Allah, mutane kuna mai da mu, ko kuma 'yan uwan 'yan fim kuna mai da mu wasu wanda ba san abin da muke ba. Eh, haka ake rayuwa. Kawai abin da na sani, ita ma Ladin Cima, Allah ne matsi bakinta ta faɗa, Allahu a'lamu. A'a, ɗan jarida ne ya tirsasa ta yi mata sigar da dole za ta faɗi wani abu, Allahu a'lamu. A'a, Ladin Cima ci ta yi ta ƙoshi, ta je social media ta yi faɗi wannan maganganun, Allah masani. A'a, Ladin Cima da aka kira ta kuɗi aka zabga mata ta faɗi wannan maganganun, Allah shi ya ba kansa sani. Kuma ni tun da nake a harkar fim, wallahi, wallahi tun da na fara ta, tun da na fara ta, daga farawa zuwa yanzu na karɓi kuɗi, na karɓi kuɗi. Kuma ni yadda na sani a yadda wannan harka ta fim take, tsohuwa ba ta iya siyan maka da fim a kasuwa. Dole sai dai ka sa ko 'yan kasuwa ko ku masu kallon ma labari akan tsohuwa yake, ba ku fiye bi ba. Amma a ce wannan, a ce wannan, a taso a ce wannan, ba shi ba ne kawai a haɗa kai. Uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duk wanda zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba ya bar harkar kowa ya kai. Amma zancen a zo ana ta tone-tone, ana ta tone-tone, a ce wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. To ni abin da nake so, duk wanda aka ce ya rantse da Kur'ani ya rantse. In tabbas magana ka a doron gaskiya take, ka rantse. Ba wani noƙe-noƙe da za a zo a ce wani 'yan fim 'yan iska ne in an sa mace a fim. Kai, bari ka ji, ba fa iya harkar fim ba kawai, duk wata harka da mutum ya sani akwai nagari, akwai na banza da hofi. Ina ka bar Kwari, nan kasuwar Kwari, yaro zai je maka tun safe yana zaune a shago, ka gama aiki ka bashi 100 ya ci abinci, ka bashi 100 ya hau mashin. Su wannan me za a ce musu? Kawai sai iya harkar fim a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan. To in mutum zai nutsu, kowaye kai ka nutsu, idan ba za ka nutsu ba za mu saisaita ka. Wallahi kowaye kai kowace, duk girman ka, duk ƙanƙantar ka.
Ku zo sai wani abin da kuka ga dama kuke wa mutane, eh haka ake rayuwa. To mu ba za a ɓata mana harkar da muke ci muke sha da ita ba. Babu wani wanda ba zai alfahari da kasuwancin da yake ci yake sha yake sutura ya ga an wulaƙanta masa ita ba, babu shi. Ku je kwari ku sha labari. Idan yaro ya je tun safe abin da ake bashi ₦100 ne, ɗari kuɗin abinci 200. To ni ina wanda zai zo ya sani a fim ɗin ya ban 2,000? Ni ina so a zo a ban 2,000 a sani a fim yini ɗaya dai. Allah na tuba, in gode wa Allah kuma Allah ya ƙara min. Bisalam, na bar ku lafiya. Wanda ya ji magana ba ta mai daɗi ba ya haƙuri, ya haƙuri ta ƙona akai yawwa.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalar ka. Ko ina ya ka dinga ba da mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taba ke kin san ni kuwa? Kin san ni ko?
Likita.
Ma sheware ko din ma wallahi ya san.
Nuna misi mana. A'a. Ina kan
Mu baya ni.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Suna na Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku rakashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sala samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala idona ya rariyar amarar murar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki a kwake cikin coci da tilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.
Sunana Sakaran Waƙa, kamar yadda kuka sani ni ne mai yawan nishaɗantar da ku da barkwanci. To albishirinku, ina mai sanar da ku sabuwar waƙa ta wacce za ta fito ranar Juma'an nan ƙarfe 8 na dare daga India. Sakarai na dawo daga India. Jama'a, ina mai gaya muku kar ku bari wannan waƙa ta wuce ku, domin akwai nishaɗi ga barkwanci. Dan na wanda yake kwance ma a asibiti in ya ji barkwanci na insha Allahu rabbi zai warke. Eh, sunan channel ɗina kar ku manta, Sakarai TV Waƙa. Dan haka zan muku godiya. Thank you easy Faza Moza Ingila. Kar ku manta kuma ranar Juma'an nan mai zuwa, Sakarai daga India a channel ɗina Sakarai TV Waƙa. Na gode.
To yanzu ka ɗan yi wa masu kallon ka yadda kai, ka iya indiyancin ne?
Ah, Kwarai kuwa.
Ɗan taɓa mana kaɗan.
Yawwa, zandagi kuci nahi kya huwa batata hunga baby ta daga Indiya, sai kun ganta dan ta haɗu zan kaɗe ɗiya ce.